Cikin ikon Allah dai samu nasara, muna zana laces haka, voile haka, shadda zuwa atamfa. Akwai ma design na POP na zamani haka, da irin decoration da ake wa masallatai haka, masu rubutun Arabiya haka. Kamar irin wani za a ga an sa hasbunallahu wa ni'mal wakil, wani la haula, wani Allahu ne, wani Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ire-iren su ne dai zanen da muke. Akwai kuma design irin na cikin falo shi ma. A cikin binciken da nake ne a cikin Ƙur'ani mai girma haka zuwa sunayen Allah, ina cikin yi, saboda haka sai na ga to me zai hana ma in fara bata suna. Shi na fara bata suna wannan QI Tech 711. Saboda haka in mutum ya ce QI Tech kawai bai faɗa daidai ba. Ma'anarsa QI Tech 711, Quranic and Hadith Information Technology. Shi wannan Q ɗin yana nufin Qur'ani, shi wannan 7 ɗin da 11 ɗin kamar bakwai kenan. Yawwa, adadi ne na 'ya'yan fiyayyen halitta wannan bakwai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan 11n adadi ne na matansa, Allah ya yarda da su. Shi ne muka haɗa wannan bakwai da 11 ita ke nufin hadisi. Shi kuma wannan Q ɗin shi ke nufin Qur'ani, sai aka haɗa.
Ita wannan formula da kake magana misali, dama akwai ta ko kai ka samar da ita?
Gaskiya ne na samar da ita.
Na'am, da fari da wa muke tare?
Assalamu alaikum, sunana Aliyu Aminu Umar Kura.
Ma'aikacin ina?
Ma'aikaci a hukumar Karota.
Kuma mai ƙirƙire-ƙirƙire misali, shin kamar da me da me ka ƙirƙira?
Eh, cikin ikon Allah dai samu nasara, muna zana laces haka, voile haka, shadda zuwa atamfa. Akwai ma design na POP na zamani haka, da irin decoration da ake wa masallatai haka, masu rubutun Arabiya haka. Kamar irin wani za a ga an sa hasbunallahu wa ni'mal wakil, wani la haula, wani Allahu ne, wani Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ire-iren su ne dai zanen da muke. Akwai kuma design irin na cikin falo shi ma.
Ya aka yi ka tsunduma wannan abu?
Gaskiya cikin irin research ne da nake yi.
Bincike kenan.
Yawwa, cikin irin binciken da nake yi ne, saboda haka a nan na gano wannan abubuwan da nake yi. Yawwa, amma abin da na fara bincike a kai shine kamar sunayen Allah ɗin nan. Da na ji an ce dama Al-Khaliqu, Al-Bari'u, Al-Musawwir. Saboda haka cikin wannan sunayen guda uku a cikin nan na tsaya na riƙa bincike, na riƙa bincike kafin na fara. Lokacin kuma da na zo zan fara, na zauna ina tunanin irin ta wace hanya zan fara, ya zan yi, ya za a yi. Saboda haka da cikin ikon Allah, Allah ya haska min yadda zan yi. Na samu kuma na samu nasara nake aikata haka.
Yanzu misali, shin ka kai kamar tsawon wane lokaci kana abun nan?
Shi dai wannan zane-zane na kai kamar shekara 5 kenan da wata 3 ina yin sa. Amma ita asali fasahar kuma an ƙirƙire ta ne tun wajen shekara 8 da wata 7 haka.
Misali ya zuwa yanzu, waɗannan ƙirƙire-ƙirƙire da kake yi, waɗanne akwai waɗanda suka taɓa tuntuɓar ka ne kai musu aka je aka samar da shi a zahirance ko ya batun yake?
Eh, na harkar gini ne dai aka taɓa samar da shi aka fitar. Yawwa, amma ban da wannan na harkar laces, atamfa haka da ragowar irin su voile, shi gaskiya ba mu taɓa fitar da su ba. Amma dai muna nan muna ta yi kuma muna bibiya.
Misali kana ganin in an fidda su za su yi kyan da al'umma suke buƙata?
Gaskiya insha Allahu za su yi kyau. Dalili kusan ma design ɗin ba irin wanda mutane suka saba gani ba ne.
Kamar wane iri ne misali?
Yawwa, yanzu shi dai kamar na zanen shadda haka. In an yi wannan shadda tana da zagaye da ake kiransa kamar circle haka, ko an yi cube haka. In kuma mun tashi yin namu, za mu iya yin circle ɗin, amma ba ya fita yadda normal circle yake ba haka. Zai ɗan karkace haka ya fita da ake kira kamar spherical haka shi. Za mu iya yin design na tauraro tauraro a ciki, ko mu yi wani layi layi haka.
Na'am.
Yawwa, kamar shi ma na ɓangaren zanen yadi haka. Shi ma akwai yadin da in dai an yi shi za ka iya ba shi suna ma shadda ko yadi. Wani ma kana ganin sa ka san dai wannan an yi shi sutura ne mai kyau, amma ba a ba shi suna ba ma ba a yi masa gida ba.
Misali, kana da alaƙa da wasu kamfanoni ne musamman na tufafi, duba da yadda kake maganar waɗannan zane da kake mafi yawanci kamfanoni ne suke amfani da su?
Gaskiya dai ba wani kamfani da zan ce ina da alaƙa da shi na musamman harkar tufafi. Sai dama ana ta yi ne, ana ta yi, kar a gaggawa fitarwa. Yanzu ma lokaci ne yayi da ya kamata a sani. Shi na ke son a fitar da abin. Su ma kamfanin kan je su gani. Allah ya taimaka dai duk kamfanin da ya ga abin da ya masa, kaga zai yi magana.
Misali, a matsayinka na ma'aikacin hukumar Karota, ba ka ganin wancan aikin ya ishe ka sai ka haɗa da wannan sana'a ta hannu ko ta fasaha zan ce?
Eh, gaskiya alhamdulillah ina samun rufin asiri a cikin aiki na, wasu ma suna samun rufin asiri. To amma yanzu rayuwar ce gani ne ta canja, canjawar da sai ka yi wata ƙirƙira da wasu ma za su zo jikinka su ci abinci ko su koyi wani abu da kake yi. Tunda yanzu rayuwa ta zo, in aka ce sai a makaranta mutum zai koyi abu, za ka ce kuɗin course kaza, naira kaza, kuɗin wane ne. Yawa, ni kuma cikin ikon Allah ina iya ma in tara yaran in koya musu ko akan waya ne. Ko mutum ya fitar design ɗin ya quality sosai kamar an yi shi akan kwamfuta.
Misali, wannan fasaha zuwa kai ka karanta a makaranta ko kuma haka kawai daga sama ka tsince ta?
Eh, gaskiya cikin binciken da nake ne. Yawwa, cikin binciken da nake ne a cikin Ƙur'ani mai girma haka zuwa sunayen Allah, ina cikin yi. Saboda haka sai na ga to me zai hana ma in fara bata suna. Shi na fara bata suna wannan QI Tech 711. Saboda haka in mutum ya ce QI Tech kawai bai faɗa daidai ba. Ma'anarsa QI Tech 711, Quranic and Hadith Information Technology. Shi wannan Q ɗin yana nufin Qur'ani. Shi wannan 7 ɗin da 11 ɗin kamar bakwai kenan. Yawwa, adadi ne na 'ya'yan fiyayyen halitta wannan bakwai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan 11n adadi ne na matansa. Allah ya yarda da su. Shi ne muka haɗa wannan bakwai da 11 ita ke nufin hadisi. Shi kuma wannan Q ɗin shi ke nufin Qur'ani. Sai aka haɗa.
Ita wannan formula da kake magana, misali, dama akwai ta ko kai ka samar da ita?
Gaskiya dai na samar da ita. Saboda ni dai ban taɓa ganin akwai ta ba. Yawa, dama ni na samar da ita cikin ikon Allah kuma ake ta samun nasarori. Tunda duk wasu masu ilimi haka na addini da na zamani, duk wanda ya gani yana cewa amma wannan abun in dai Allah ya taimaka zai zama babban abu. Zai iya kasancewa ma tunda aka bashi suna wannan QI Tech ɗin, aka ji ga ƙirƙire-ƙirƙire, kusan ma lissafin da ake, Allah ya taimaka abun zai iya riƙe mana jihohinmu na arewa ko zuwa ƙasa gaba ɗaya.
Misali, in mun ɗan gusa, ban sani ba, su waɗancan zane na tufafi da kake abin nan, ka zana su, shin kana ganin in sun shiga gurin kamfanoni an fara fidda su, al'umma za su karɓe su?
Insha Allah al'umma za su karɓe su. Saboda tun lokacin da ake zanawar, wasu mutanen ma idan suka ga zanen akan wayata suna cewa wannan wace irin shadda ce ko wannan wani irin boyel ne. Wani ma ya tambaye ka za a kawo irinsa. Sai na ce wa mutum ni na zana yake yadda, wani ma ba zai yadda ba dai sai ka yi masa a gabansa ya gani. Sannan hankalinsa zai kwanta ya tabbatar ba a yi sun ba ma kai kake yin su.
Akwai wani application akan waya da kake amfani da shi ne, ko kuma misali a takarda kake yi, ko ya batun yake?
Eh, akan waya nake yi. Application ne irin wanda ake gyaran hoto da shi haka, kamar Bic Camera haka da sauransu. Saboda haka ni kuma Allah ya mun wata baiwa, ko yanzu ka ban application zan yi maka irin aikin da wanda ya yi shi ma ba zai tunanin za a yi wannan abin da shi. Da shi zan yi ƙirƙira ta. Tunda shi asali ya yi hoto ake sa guda ɗaya ɗaya a ciki. Ni kuma da shi nake yin na tsara abin da na tsara ne, construction abubuwa, na ƙara abin da zan ƙara, abin da zan yanke na yanke shi, na fitar da shi da completing.
Bayan wannan fasaha, akwai sauran fasahohi da ka san ka ƙirƙira, ko ya batun yake?
Eh, akwai fasahohi da dama suna nan a ƙasa.
Kamar waɗanne?
Yawwa, shine kamar a ɓangaren wannan QI Tech ɗin, akwai wannan da lokaci dai bai bana a fitar da shi ba, kamar wani maganar network na cluster network da ake magana ƙirƙirarsa. To insha Allah ana ta samun nasara dai, ana ta samun nasara. Duk an yi design ɗin abubuwa da structure zai kasance na network ɗin ma ne da za a kira shi da zai.
Shi yanzu misali wannan a ɗan faɗaɗawa mai sauraro shi ko kuma masu kallon mu kai, ko kuma a bar su haka?
Eh, shi wannan dai a bar musu haka, inda rabo za mu haɗu da su a wani shirin na gaba.
To, ɗan mutanen Kura, misali, da me za ka ƙarƙare mana a wannan gaba, musamman kira ga dukkan masu ruwa da tsaki, mahukunta da ma uwa uba gwamnati, ta yadda zai zama ta tallafa maka, musamman a wannan batu, duba da za ta iya akwai ƙaranci na samun kayan aiki ko makamantansu?
Eh, gaskiya shi ne muke kira dai da wanda za su iya zuwa gwamnati. Saboda abin nan an taimaka Ba wai saboda mafita ta ni kaɗai ba, ka gani ina da aiki. Amma me ni kullum abin da yake tayar min da hankali, wani mutum ya zo wajen ka yana da wata buƙata, ko ka ga yaro ne yana da hankali yana son ya karatu, zai taimaka complain, babu damar da zai yi karatun, ba wannan halin. Kusan wannan ne ma dalilin da yasa nake kokkoya wa yaran wasu daga cikin irin wannan abubuwan, kuma gashi nan suna ta iyawa. Sai ga wani yaro ya ƙirƙira abin da ni ban ƙirƙire shi ba, kuma ni na koya masa shi.
A ƙarshe yanzu wani fata kake da shi dangane da wannan fasaha da Allah ya maka?
Eh, wannan fatan da nake da shi, so nake jihar mu Kano zuwa arewaci zuwa Najeriya mu samu wani ci gaba a karɓi wannan fasaha, saboda ci gaba ne na ƙasar mu gaba ɗaya.
Da fatan in buƙatar ka sake dawowa ta taso za ka amsa gayyatar mu kamar inda ka amsa a wannan karo.
Insha Allah.
To muna godiya.